Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin rahotanninmu na wannan mako wanda ni Saliha Ibrahim zan gabatar. Ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa ta tara biliyoyin naira a taron ƙaddamar da ginin jami'ar Aslam a Haɗeja ta jihar Jigawa. Ga wakilinmu Abubakar Muhammad Tahiru da ƙarin bayani.
Tun a ranar Juma'a dubun dubatar 'yan ƙungiyar Izala suka yi dafifi a garin Haɗeja domin halartar wa'azin ƙasa tare da ƙaddamar da ginin jami'ar Musulunci ta Assalam International University mallakin ƙungiyar Izala. An ƙaddamar da sakatariyar ƙungiyar a filin jami'ar, wanda shugaban kwamitin ginin jami'ar Farfesa Umar Ladbo ya jagoranta. A ranar Juma'a da daddare ƙungiyar ta gabatar da wa'azin ƙasa a filin ƙofar fadar Sarkin Haɗeja, Alhaji Adamu Abubakar Maja CYN. Daga cikin malaman da suka gabatar da jawabi a gun wa'azin ƙasar akwai Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, Dr. Muhammad Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, Malam Hussaini Gira Argungun, Sheikh Saifullah Yakubu Musa Kafancan, Sheikh Muhammad Bello Jalingo da dai sauransu. Daga cikin sarakunan da suka samu halartar ƙaddamar da ginin jami'ar akwai Sarkin Musulmai Sultan Sa'ad Abubakar, Sarkin Ringim, Sarkin Gumel da kuma Sarkin Katagum. Da yake isar da saƙon shugaban ƙasa, ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya ce a matsayinsa na wanda ya san muhimmancin ilimi, zai ba da gudunmawarsa da ta dace wajen tabbatar da ginin wannan jami'ar. Shi ma a nasa jawabin, mai masaukin baƙi kuma gwamnan jihar Jigawa ya nuna farin cikinsa da namijin ƙoƙarin da ƙungiyar ta Izala ta yi da kuma gode musu akan zaɓen jiharsa a matsayin mazaunin jami'ar tasu ta farko, ya kuma alkawarin cewa zai ba su naira miliyan 50. Daga cikin gwamnonin da suka yi alkawari ba da tasu tallafin akwai gwamnonin jihar Katsina, Kano, Sokoto, Kebbi, Plateau, duk sun yi alkawarin za su ba da miliyoyin nerori. Da yake jawabin godiya ga ɗimbin mahalarta taron, shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau ya bayyana farin cikinsa kan wannan lamarin, inda ya bayyana cewa wannan ci gaba da suka samar ba wai zai amfani jihar Jigawa ba ne, zai amfani ƙasa ne gabaki ɗaya. An da yi taro lafiya, an tashi lafiya, kowa ya koma mahallinsa. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad Tahir, Almizan TV.
Dandalin matasan halƙar Rasulul Akram Hela da ke da'irar Yawuri sun gudanar da taron ƙarawa juna sani na wuni ɗaya, kamar yadda wakilinmu na Yawuri Abdullahi Ibn Tanko ya bamu labari.
Halkar Rasulul Akram Hella da ke da'irar Yawuri sun gudanar da taron ƙara juna sani na wuni ɗaya wanda dandalin matasan halkar ne suka shirya kuma suka jagoranta. Wannan taro dai an gabatar da shi ne Asabar ɗin da ta gabata, 10 ga watan Oktoba 2020. Daga cikin maudu'in an gabatar da maudu'ai kamar haka: gwagwarmayar harkar musulunci jiya da yau, wajibcin riko da ahlul baiti, yadda matashi ma'abocin addini ya kamata ya kasance, rayuwar Sheikh Zakzaki abin koyi ne ga matasa. Wakilin yawa na garin Yawuri, Malam Muhammad Sani ya Mutawalli, ya gabatar da jawabin rufewa. Taron ya samu halartar maza da mata, iyaye da matasa. Haka kuma taron ya samu halartar manyan malamai daga cikin da'irar garin Yawuri kamar su Malam Abdullahi Fudiya, Malam Alhaji Ibrahim Dankoli, Malam Usman Mai Faci. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ibn Tanko, Almizan TV, daga Yawuri, jihar Kebbi.
'Yan uwa almajiran Sayyid Zakzaki sun bi sahun al'ummar duniya wajen gudanar da tattakin Arba'in a arewacin Najeriya. Wakilinmu Isiya SY Musa ya mana duba ga wannan tattaki, ga shi kuma da rahoton da ya haɗa mana.
Dubban mabiya da masoya Ahlul Baiti ne a faɗin arewacin Najeriya suka bi sahun miliyoyin al'umman duniya wajen juyayin 40 tunawa da cika kwanaki 40 da kisan gilla da aka yi wa Imam Hussein alayhi salam tare da magoya bayansa da iyalansa a shekara ta 61 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An gudanar da wannan tattaki ne a zanguna biyar cikin bakwai da aka saba gabatarwa a kowace shekara, wato zangon Kano, Gombe, Gadar Gayan, Kaduna da kuma Malumfashi. Haka nan an yi wannan tattaki a Salaja Maraba zuwa cikin garin Abuja, inda jami'an tsaro suka afka masu wannan tattaki tare da kama 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky fiye da 40, duk da yake sun sake su kafin haɗa wannan rahoto. Sannan an gudanar da wannan tattaki a dukkanin manyan garuruwa da ƙanana domin wannan tattaki na bana. Ƙarshen rahoton kenan. Isiya S. Musa, Almizan TV, daga tarayyar Najeriya, Abuja.
An gabatar da Maulidin Shahid Sayyid Ahmad Zakzaky a Zaria ranar Talatar da ta shige. Wakilinmu na Zaria, Fadal Muhammad Magaji, na ɗauke da cikakken rahoton.
Da yammacin Talata ne 13 ga watan Oktoba shekara ta 2020, 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah suka gudanar da taron tunawa da ranar haihuwar Sayyid Ahmad Zakzaky. Shi dai Sayyid Ahmad yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sayyid Zakzaky Hafizahullah, wanda gamayyar jami'an tsaro sojojin Najeriya suka shahadantar da shi a waƙiyar Kudus ta shekara 2014 a Zaria. Taron an yi shi ne a muhallin da aka saba, wato makwancin shahidai da ke Dawo Rahama, Dambo, Zaria. Taron ya samu halartar dukkanin ɓangarorin 'yan uwa. Bayan kammala jawabi ne daga jagorin rundunar Abul Fadl Abbas tare da faɗin waye Sayyid Ahmad ta ɓangaren sadaukarwa da sallamawa jagora. Kana daga bisani aka yanka alkaki, kuma an fara lafiya an kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV, daga Zaria.
An gabatar da taron tunawa da shahidan waƙi'ar Ashurar Funtuwa wadda ta faru ranar 12 ga watan Oktoba a shekarar 2016 tare da shahidan yankin Funtuwa na waƙi'ar Arba'in ta Abuja wadda ta faru a shekarar 2018. Wakilinmu na Funtuwa, Shehu Beli, na da sauran labarin.
An gabatar da taron tunawa da shahidan Ashurar Funtuwa. Tun a farko an kasa taron ne gida uku, inda kashin na farko ya fara gudana da ƙarfe 10 na safe, inda aka fara da ziyarar makwancin shahidai tare da gabatar da addu'o'i na musamman ga shahidan. Sai kuma kashi na biyu taron da ya fara da ƙarfe 3 na rana, wanda aka gabatar da saukan karatun Alƙur'ani mai tsarki sau biyu, aka sadaukar da ladan ga ruhin gwarazan shahidan namu masu karamci. Sai kaso na uku kuma na ƙarshe wanda ya fara da ƙarfe 5, an fara shi da buɗe taro da addu'a tare da bayanin makasudin haɗuwa, sannan sai ƙasaitaccen display mai ɗauke da waƙar shahidai wanda matasan Jeshi Said Ahmad Zakzaky suka gabatar. A cikin taron an gabatar da wakili daga dukkan iyalan shahidai domin gabatar da takaitaccen bayani akan halayen shahidan. Sannan an karrama dukkan shahidan guda 10 na Ashura da kuma guda biyu na 40 da kyauta wadda iyalansu suka amsa a madadinsu. Wani abin burgiya a taron shine yadda aka ware wurin zama na musamman domin iyalan shahidai masu rai da waɗanda aka tsare a gidan yari a lokacin waƙiyar. Sannan an gabatar da wakilin mu'assasar Shuhada na yankin Funtuwa ya gabatar da jawabin ƙarfafawa ga 'yan uwa a wajen sauke haƙƙi da ya rataye wuyansu na kula da iyalan shahidai. Daga ƙarshe Sheikh Rabi'u Abdullahi Funtuwa ya faɗi 'yan takaitattun kalmomi akan girmama matsayin shahidi, sai kuma ya rufe taron da addu'a ga shahidan namu masu girman daraja da kuma jagora Samatu Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Bela, Almizan TV, daga Funtuwa, jihar Katsina.
A ranar Larabar da ta gabata, 20 ga watan Safar, daidai da 14 ga watan Oktoba shekara ta 2020 ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky suka fara gudanar da juyayin tunawa da wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wakilinmu na Gusau, Sharif Munawwar Muktar, na ɗauke da sauran labarin.
Zaman wanda ya gudana a makarantar Fudiya, unguwar Dallatu da ke garin Gusau, jihar Zamfara. An tsara gabatar da shi ne tsawon kwanaki 3 a jere, kuma na'ibin wakilin 'yan uwa na da'irar Gusau, wato Malam Najibullahi Yusuf, shi ne ya gabatar da jawabi wajen zaman a wannan rana ta farko. Daga cikin jawabinsa ya ce, tun asali akwai wata daɗaɗɗiyar rashin jituwa da take tsakanin ƙabilun Larabawa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan ne yasa masu ƙiyayya da zuri'ar Banu Hashim daga cikin Larabawa suka yi ta nuna wa Annabi da sauran Banu Hashim wata mugunyar ƙiyayya. Duk da wasu daga cikinsu sun musulunta, amma har bayan fara da'awar musulunci wannan mugunyar ƙiyayyar da suke nuna wa Annabi tana nan a zukatansu. Da yake tsokaci game da tarihin abubuwan da suka faru a lokacin wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Malam Najibu ya bayyana wa al'umma cewa lalle wannan ƙiyayya da ƙabilun Larabawa suka yi wa Annabi da sauran Banu Hashim tana daga cikin abubuwan da suka jefa wannan al'umma cikin yanayin da suke ciki a yau. Ya ce, wannan mugunyar adawar da wasu Larabawa suke nuna wa Annabi ita ce ta sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a kawo masa abun rubutu ya yi wa wannan al'umma wasiya wadda idan suka bi ta ba za su taɓa ɓacewa ba har abada, sai wani daga cikin masu irin wannan ƙiyayya a zukata ya hana a kawo abun rubutun. Daga ƙarshe an gabatar da ma'atam na waƙoƙin juyayi tare da dukan ƙirji duk akan juyayen wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan daga bisani Malam Lawali Tumbiɗo ya bayyana wa mahalartan cewa wannan program an tsara gabatar da shi ne tun daga ranar Laraba har zuwa ranar Juma'a, don haka gobe da jibi ma duk za a ci gaba insha Allahu. An dai fara wannan program lafiya kuma an ƙare lafiya cikin nasara da kyakkyawan tsari. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV daga Gusau, jihar Zamfara, arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
A ranar Litinin 12 ga watan goma shekara ta 2020, ma'aikatar ilimi ta jihar Bauchi ta buɗe makarantun jihar domin ci gaba da ba da darussa ga ɗalibai, kamar yadda wakilinmu na Kafin Madawaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa, Lawal ya bamu labarai.
Gwamnatin jihar Bauchi ta buɗe makarantun jihar bayan shafe watanni 8 cur da ɗaliban suka yi suna zaman gida sakamakon ɓullar cutar nan ta sarƙewar numfashi, wato coronavirus COVID-19, wanda ta tilasta rufe makarantu da dukkanin wuraren taron jama'a, kasuwanni da wuraren ibada. A ranar Litinin 12 ga Oktoba 2020 aka buɗe makarantu a dukkanin faɗin jihar ta Bauchi domin ci gaba da karantar da ɗalibai. Almizan TV ta ziyarci babban makarantar Central Primary School da ke garin Kafin Madaki, inda tuni ɗalibai suka ci gaba da ɗaukar darussa bayan cika ƙa'idojin da aka gindaya musu kafin su buɗe wannan makaranta. Kamar yadda shugaban makarantar Malam Musa Muhammad Abubakar ya shaidawa manema labarai. Malam Abubakar ya ce ba su buɗe makarantar ba sai da suka cika dukkanin ƙa'idojin da aka gindaya musu, waɗanda suka haɗa da samar da sinadarin wanke hannu, takunkumin fuska, tare da ba da tazara a lokacin gabatar da darasi a cikin aji. Sannan sai ya ce su tun a ranar farko na dawowar wannan makaranta malamansa suka ci gaba da bayar da darussa wa ɗalibai a cikin aji. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal Kafin Madaki, Almizan TV, daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Ambaliyar ruwa ta ci rayukan mutane 144 da gidaje 715 a jihohin Jigawa da Neja, kamar yadda za ku ji a rahoton da Musa Suleiman Bala ya haɗa mana.
Mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi, ya ce aƙalla mutane 440 ne suka rasa ransu a sakamakon ambaliyar ruwan da ya faru a jihar 'yan kwanakin da suka gabata. Mataimakin gwamnan ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar baƙuncin ministan kula da jin ƙai da walwalar jama'a, Hajiya Sadiya Faruk, lokacin da ta kai ziyarar jaje a jihar. Kamar yadda ya bayyana, Umar Namadi ya ce wannan ambaliyar ba wai kawai ambaliya ba ce, wata musifa ce da ba a taɓa ganin irin ta ba a jihar. Ya kuma ci gaba da bayyana cewa bayan rasa rayuka, sama da gonaki da suka kai faɗin hekta 100,000 ne suka salwanta, haka kuma dubbai sun rasa muhallansu. Umar Namadi ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta taimaka wajen gyara masu hanyoyin da ruwa ya lalata tare da baiwa manoman da suka yi asara tallafin kuɗaɗen da za su sayi taki. A nata jawabin, Minista Sadiya Faruk ta bayyana damuwarta a kan wannan mummunar bala'in da ta auku, ta yi alƙawarin ɗaukar matakin gaggawa kan lamarin. A can kuma jihar Neja, sama da gidaje 715 ne ambaliyar ruwan ta lalata a garuruwa 57 a ƙananan hukumomin Bosso da Paiko, jihar Neja, kamar yadda jami'iyar gudanarwa ta Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Ƙasa (NEMA) Wangami Lydia ta tabbatar a lokacin da take raba kayayyakin tallafin ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a yankin Lydia, wanda jami'in bincike na hukumar Hussaini Isa ya wakilta, ta tabbatar da cewa ambaliyar ruwan ta yi awon gaba da kayayyakin amfanin gona na miliyoyin naira, tana mai cewa tallafin da suka raba zai taimaka wajen rage wa jama'ar da ibtila'in ya shafa raɗaɗin halin da suke ciki.
Da wannan rahoto na Musa Suleiman Bala rahotanninmu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Assalam.